Allah ya kaddarci General Tchiani sai ya yi shekara 20 yana mulkin Nijar. Wallahi, wallahi.
To fa, maganar rushe jam'iyyun siyasa a ƙasar Nijar ba ta ma 'yan siyasar ƙasar Nijar daɗi ba, da kuma ƙara ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani wa'adin shekara 5 a kan mulki. Dukkaninsu ga dukkan alamu ba su ma 'yan siyasar ƙasar Nijar daɗi ba, suna tunanin za a ba su wasu shekara 1 ne zuwa 2 su dawo kan mulkinsu domin su ci gaba da cin karensu ba babbaka. Yanzu haka dai wani shahararren ɗan siyasa wanda aka fi sani da Kasum Muktar ya fito ya yi magana dangane da wannan wa'adin da aka ba shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani na tsawon shekara 5 ne ya ci gaba da mulkin ƙasar Nijar, da kuma rushe jam'iyyun siyasa da aka yi a cikin ƙasar Nijar gaba ɗayansu, inda aka ce a yanzu haka babu jam'iyyar siyasa ko guda a cikin ƙasar Nijar. Don haka sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Idan kuma yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. A sha kallo lahiya. Kada ku manta ku gaya mana ra'ayinku a commentaire.
In Allah ya kaddarci General Tchiani sai ya yi shekara 20 yana mulkin Nijar, wallahi, wallahi, babu wani ɗan adam inda zai isa ya rage kwana guda ɗaya. Kenan magana wa'adi na mulki, ni kusan ba ni da ra'ayi kan shi. Abin da nake fata, in kwana ɗaya ne Allah ya bashi, to Allah ya sa wannan kwanakin ɗaya su kasance alheri ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Amma mutane ba su zamnawa su ce a rushe jam'iyyoyin siyasa sabida su sun kasa. Kuma wannan ɓarna ce, ba adalci ba ne. Kamar yadda jam'iyyoyin siyasa ya kamata a ce an yi garan bawul, an yi gyara, haka dukkan ƙungiyoyi, kan na ƙwadago ne, kan su na farar hula ne, kan dukkan ƙungiyoyi da dukkan tunanin mutanen ƙasarmu. Tunda babbar kokowa ita ce canza tunani da ra'ayin al'ummar ƙasarmu gabaki ɗaya. Dan ka canza sunayen jam'iyyoyin siyasa, ai ba mutanen ba ne ka canza. Al'ummar Nijar gabaki ɗaya, kamar yadda duka muka sani, nan da 'yan kwanaki ɗaya biyu da suka wuce, an rufe taro wanda shugaban ƙasa ya kira taro na ƙasa, wanda wannan taro, a ƙarshen wannan taro, mazauna nan taron sun ba da wasu shawaruka, wanda dai kafin in yi tsokaci bisa kan tunanina, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya dukkan waɗanda suka zo tarukan nan, Allah ya maida kowa cikin iyalin shi lahiya. Ni tunanina na farko shine addu'a ce. Duk abin da zai zama alheri ga Niger da al'ummar Niger, komin daɗin shi ga wa'ansu, komin rashin daɗin shi ga kowa ma, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi. Ya kamata dukkan mu gabaki ɗaya mu kwantar da hankalinmu, ko musamman ina so ne in yi kira ga dubban al'umma wadda suke mu tare da mu, suke goyon bayanmu da tunaninmu kan cewa hanya wadda ina iya cewa tun bayan juyin mulki wadda muka ɗora su ta tunanin ƙasa da addu'a ga ƙasa da kuma goyon bayan shi General Tchiani, wanda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba jagorancin ƙasar nan cikin kowace hali, kar su gusa kanta, su yi tsaye da mai addu'a bisa kan Allah ya tanye shi, Allah ya riƙo da hannuwan shi, Allah ya kama mashi. Wannan muna yin shi na farko, kullum na sha gayi cewa kahin in zama ɗan Nijar ko in zama jagora na siyasa ko ɗan demokarasiya, ni musulmi ne. Kuma ba ni hita bisa wannan, tunda sharaɗi wanda Allah ya ɗora mani kuma ya ɗora ma dukkan musulmi shine kakka yarda ka mutu sai kana musulmi. Biskan wannan kuma mun san mu magoya bayanmu, ina iya cewa 1000 bisa 100 Musulmi. Don haka ina so bisa kan dukkan abubuwan da suka faru, lalle akwai shawuruka wa'anda ba abin da za a ce sai dai a ce Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da su. Musamman na ga shawara wadda aka bada kan cewa cikin constitution na ƙasa a yi shela, a yi ikirarin tabbatar da cewa musulunci shine addini na ƙasa. Ko da ba shari'ar musulunci ba ce za a yi wannan, ko shi kaɗai wannan juyin mulkin ya kawo ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma ba ƙaramar kariya ba ce maka kawo ma al'ummanmu da bayanmu daga nan har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen ƙasar nan. Wannan ba ƙaramin cin nasara ba ne, kuma wannan yana da kyau dukkan al'umman Nijar su sani cikin wannan taron da aka yi an ba da shawarar cewa ana so cikin constitution na ƙasa ya bayyana ƙarar cewa musulunci shine addinin kusan mutanen al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Wannan mutanen da ke cikin ƙauyuka da karkara su taya shugaban ƙasa da addu'a, su kama mashi da addu'a, su yi tsaye cikin sallolinsu, cikin saje da su, ka a samu canza wannan ra'ayi da wannan tunani, kuma Allah ya ƙara mashi ƙarfin zuciya da ikon da zai tabbatar da wannan. Lalle akwai shawuruka wa'anda ina iya cewa ba a maida, ba a gyara da gayya, koko ba a gyara da fushi, ba a gyara da rashin adalci. Wasu sun ba da shawara wa'anda mun san kowane mutane ne, mun san irin tunaninsu, amma lokaci zai yi na yanda za mu gayin ko su wane mutane ne, kuma su suwane ne, dukansu kafinsu 'yan siyasa ne, ko ina cewa kasashi ne na 'yan siyasa. Tunda mutumin da bai iya zuwa ya samu mutum 10 gidansu ko garinsu, suna ganin wata dama ce da za su unhani da sojawa dan su karya lagon wasu mutane ko su karya wa'ansu mutane. Mutumin da zai je al'umma ta bashi ƙuri'a 300,000, 200,000, 500,000, miliyan guda. A ba a cewa za a gina ƙasa ko za a shawara ta gina ƙasa a ware shi, a ɗauko mutanen da duk tunaninsu cikin jikka ne yake, ko ku duk tunaninsu ne da za a yi su yi zamba ne. Wannan muna kyauta zato sun samu amsa bisa kan jawabi na rihe taro wanda shugaban ƙasa Janar Tchiani ya yi, wanda jawabi ne na dattizo, jawabi ne na hankali, jawabi ne na ƙwarewa. Don haka ina kira a gare shi kan cewa ya kalli dukkan wa'annan shawaruka da idon basira, da ido na adalci, bisa ma'auni na adalci. Wannan shi zai sa bisa taimakon Allah subhanahu wata'ala mu samu ci gaba da ɗorewa da kuma cin nasara biskan dukkan ƙudurukan da ya nufa. Ala kulli halin, maganar iko, ko mutum ya yarda ko kai yarda, magana ce ta Allah subhanahu wata'ala. In Allah ya ƙaddarci General Tchiani sai ya yi shekara 20 yana mulkin Nijar, wallahi, wallahi babu wani ɗan adam inda zai isa ya rage kwana guda ɗaya. Kenan magana wa'adi na mulki, ni kusan bani da ra'ayi kan shi. Abin da nake fata, in kwana ɗaya ne Allah ya bashi, to Allah ya sa wannan kwanakin ɗaya su kasance alheri ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Amma mutane ba su zamnawa su ce a rushe jam'iyyoyin siyasa sabida su sun kasa. Kuma wannan ɓarna ce, ba adalci ba ne. Kamar yadda jam'iyyoyin siyasa ya kamata a ce an yi garan bawul, an yi gyara, haka dukkan ƙungiyoyi, kan na ƙwadago ne, kan su na farar hula ne, kan dukkan ƙungiyoyi da dukkan tunanin mutanen ƙasanmu. Tunda babbar kokowa ita ce canza tunani da ra'ayin al'ummar ƙasarmu gabaki ɗaya.
Ka canza sunayen jam'iyyoyin siyasa, ai ba mutanen ba ne ka canza. Wannan ina iya cewa ba tunani ba ne wanda yake iya tasiri bisa kan kamar niyya da gurin da shi shugaba Tchiani ya ɗauki nauyin ɗoka, wanda kullum ba mu da wata magana muna cewa Allah subhanahu wata'ala ya taya shi. Kuma ina so in gaya ma magoya bayan mu duka, su ne magoya baya na gaskiya na General Tchiani, su yi tsaye da addu'ar su, su ba da ra'ayinsu cikin kwanciyar hankali, cikin neman haɗin kai, kuma cikin neman ta kowace hanya, ko ta magana ko ta duka ƙudurin da zai ɗauka, Allah ya tanye shi kai ya yi tuntuɓe. Allah ya ma ƙasanmu albarka, ya yi ma ƙasanmu jagoranci, kuma ya haɗa.